Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Musoma labaran da gidauniyar ceton ƙasa wadda magabatan ƙasar nan suka girka domin amfanin 'yan ƙasar Nijar, wadda take ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gida da na wasu 'yan ƙasa. Madam Buraraki Jarmaka, shugabar gidauniyar, ita ce ta karɓi wannan gudunmuwa kamar haka.
Mun zo da kanmu ne don muna kishin ƙasarmu. Mun zo mu taimaka ma ƙasarmu cikin wannan abin da muke kungiyan mata don tsaron incin mata da yara da ake cema MRDFN. Shi yasa yau muka zo muka kawo 1,055,000 don mu taimaka ma ƙasarmu.
Kamu ma'aikatan majalisar dokoki muka yi namu jan ƙoƙari a cikin wannan lokaci, muka ce to, aikin ƙasa na ɗan ƙasa ne, ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya sa hannun shi cikin aljihu daidai gwalgwadon ƙarfin shi, ya ba da abin da ya ka iyawa don a gina wannan ƙasar a tare da mu. A dalilin haka muka yi ƙoƙari muka samu jikka 600 da ɗan kai kaɗan muka kawo. Na farko ne, muna tsammani insha Allahu nan daga ba za mu komo, saboda ƙasar tamu ce, mu duka muna jin ciwonta, kuma ya kamata a ce mun nuna muna jin ciwonta. Don haka muna kira ga kowane ɗan ƙasa ya yi ƙoƙari.
Cikin karki Dar Salam mun zo mun kawo kuɗi marara jika 116 da tanadi na karatu yara takwas, bursu takwas, wadda ake ma bursu takwas, su sun ka tashi 10,675,000. Bursu uku su na masu brevet ne cikin shekara 3, bursu biyar na masu bakana. Mun zo mu kawo namu ƙoƙari game da yaran ƙasa.
Abinda mun ka kawo taimako ce da an ka ba mu 100,000 francs, mun ka kawo mun ka ba ajiya. Don ka muna roko ma al'umman Niger, wanga yanayi da mun ka shiga, Allah ya ba mu mahita, Allah ya ba mu mahita. Kowa ya kawo nashi taimako, kasan ga namu ya shiga alhalin da yake ciki.
Abinda Allah saukan mun ka zo rojan Tugo Jigardi 100,000, alkawali ne gashi nan, insha Allahu mun zo mun kawo shi.
Duk dai a nan Yamai kyan, gwamnan jihar Yamai, General de Brigade Asmanu Abdu Haruna, ya jagoranci wani zaman taro na shawarwari wanda ya haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin ilimin boko a nan ofishin nasu cewa da gubernura ta nan birnin Yamai. Wannan haɗuwa da ta haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin ilimin boko da gwamnan jihar Yamai an yi ta ne domin yin raskwana akan nasarar da aka ci a kamawa karatun boko, a komawa karatun boko na bana da ya gudana yau da watanni 3. A cikin jawabin da ya yi, gwamnan jihar ta Yamai Asman Abdu Haruna ya ce za a girka wani kwamiti da zai sa ido da bibiya a fannin sha'anin ilimin boko, da kuma za a riƙa tattaunawa domin yin shawarwari na gari da za su kawo sauyi da ingantaccen ilimi da zai amfani ƙasar nan. Wannan shine babban guri na mambobin majalisar ceton ƙasa da magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Sai mai sa a jihar Damagaram, inda a yau ne gwamnan jihar Damagaram kin Kanal Isufu Labo ya jagoranci bikin kaddamar da soma hudun manyan dabbobi da ƙanana a faɗin jihar Damagaram kin. A hukunce an kaddamar da soma wannan gangami a garin Mama da ke cikin arrondissement ta ɗaya. Dabbobi kashi 90 ne a cikin 100 za su samu wannan hudun dabbobin. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Kasim Mutare da Lawal Usaini suka aiko mana.
Garin nan da ake kira da suna garin Mama cikin arrondissement ta farko a nan cikin wato birnin Damagaram. Nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wannan sabga a hukumce ta yi wa ƙanana da kuma manya-manyan busashe huji a wannan shekara ta 2024. Wannan shine karo na farko a wannan shekara. Wannan kuma tare da miyan magabata sosai da sosai waɗanda suka yi imani da lalle al'amarin kiwo yana da ɗanbin mahimmanci a cikin ƙasar nan tamu. Domin yanzu haka yawan dabbobin da Allah hore mana sun kai kimanin 62,412,432. Sannan kuma an nuna cewar a nan jihar Damagaram tubarkalla.
Kusan a ce ita ce jiha ta gaba a sahun gaba game da zancen yawan dabbobi, kimanin 15,139,711, wato wajen kashi 25 daga cikin 100 na yawan dabbobin ƙasar nan tamu. A cikin huɗubar da ya albarkacin wannan sabga, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya isar ma al'umma mazauna garin Mama gabaki ɗaya da waɗanda aka gayyata gaisuwar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da gaisuwar mambobin gwamnati, a sahun gaba firaministan ƙasar mu, wato Ali Muhammad Lamine Zeine. Sannan ne gwamnan jiha ya ce yana da kyau gama karhi da karhe gu ɗaya dangance da wannan namijin ƙoƙari da magabatan ƙasar mu suka yi, mu kawo namu bisashen ko ina, gabas da yamma, gusum da arewa, wuraren da aka keɓe tubarkalla domin a yi musu wato wannan huji. Ta haka ne za mu samu wato bisashe waɗanda ke cikin ƙoshin lafiya, waɗanda za a yi unhwani da su ba tare da wani tashin hankali ba, ba tare da wani al'amarin cuta ba. Mu saurare shi.
Da farko dai muna isa muku da gaisuwa ta shugaban kasa mai girma General Abdulrahman Tchiani, President kin CNSP, da ta Ali Muhammad Lamine Zeine, Prime Minister na wannan kasa tamu. Makadusin wannan taro namu shine mu ba da oda ta wanga aiki da ake na allurai da ake ma bisashe domin a kare su bisa cututtuki wanda suke damuwa su kowace shekara. Yau da yarda Allah mun zo nan garin Mama inda muka tardo mutane sun halara. Muna muku godiya, kuma muna kiran duka ma'aikanta na huskar gwamnati da huskar gargajiya a ba da kuzari, a ba da ƙoƙari domin mu samu mu ma mahi yawan busashen da ke gare mu wannan allurai, tun da Allah ya san wannan allurai da ake yi kyauta ne, ba biya ake ba. Kuma akwai ma'aikata na huskar baraki da masu zaman kansu wanda za su yi wannan aiki da yarda Allah cikin waɗanga watanni 3 wanda ke zuwa.
Daga nashi wajen, shugaban ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin kiwon lafiyar dabbobi, wato Dr. Hassan Adam, ya nuna cewar wato wannan sabga za a gudanar da ita ne kyauta ruwan Allah, ba tare da makiyaya sun biya ko anini ba. Sannan za a gudanar da ita ne tsawon kwanaki guda ukun Allah da a ƙarƙashin inuwar ekip ekip daban-daban guda 112 waɗanda za su yi zagaye cikin santar daban-daban kimanin wato 5,487 waɗanda aka keɓe a cikin wannan jiha ta Damagaram. Saboda haka ya nuna cewar yana da kyau a yi taka tsantsan, kowa ya kawo irin dabbobin da Allah hore masa, domin ana buƙatar a cimma guri na yin wannan huji ga manya-manyan dabbobi da kuma ƙananan su har zuwa kashi 90 daga cikin 100. Sannan kuma ana buƙatar kashi 50 daga cikin 100 na dukkan raƙuma su ma ya zamanto an musu wato wannan huji. Daga bisani mataimakin magashin gari na Arandusuma wato ta ɗaya a nan cikin wato birnin Damagaram, Malam Ibrahim Abdu, ya yi jawabi na godiya game da zaɓen da aka ma wato wannan komin tasu domin tafiyar da wannan sabga, kuma ya tabbatar da cewa za su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata domin ya zamanto an ci galaba kan wannan babbar kamfani.
Sai mu kare labarin da jiha Agadas, inda a jiya ne mambobin ƙungiyar nan ta malaman makaranta ta Sinan reshen Arlit suka gudanar da wani zama na fatiya na Allah ya ji kan ma'aikata da suka rasa rayukansu akan aikinsu. Suleiman Garba Kiyasa, magatakarda ne na ƙungiyar ta malaman makaranta reshen Arlit, ya yi ƙarin bayani a kai.
Dalilin wannan kira da muka yi muku don ku kwanakin baya a jihar Makalondi, commune rural ta Makalondi cikin Tilaberi, akwai abokan aikinmu biyu da 'yan ta'adda suka sace suka tai da su cikin daji. To sai ya kasance gudan sun sako shi da ran shi, gudan shi kuma Abdulrahman Umaru, Allah ya sa su za su dalilin ajalin shi. Kan wannan nan jihar Agadas mun samu wani abokin aikinmu wanda kwanakin baya yau da wata 2 ko 3 shi ma ya hito da wurin aikin shi don suna taya ga dajin Agadas su yi aiki, sai su maraito Agadas cikin iyalansu. Shi ma 'yan ta'adda suka ƙwace mishi moto sun ka kashe shi ga daji. Sa'annan akwai wani na uku ana ce mai Badamasi, shi na Ciro ne, shi ma ya hito da Agadas, magaziniya ne na Ciro, ya hito da Agadas zai zo wa nan Ciro cikin iyalin shi, shi ma dai 'yan ta'adda suka kashe shi. Don ku kashe-kashen ne muka ga yayi yawa na mushanni Cikin lamarin aikinsu. Kun san in babu kwanciyar hankali ba ta yiwa mushe ya samu nutsuwa da za ya aiki, saboda mun gano waɗannan mutane abin da suke nema su samu cikin duhu. Saboda Allah ya ce al'ilmu zinatul fata wa akramu haisu ata. Ilmu shine adon ƙuruciya, wanda Allah ya ba ilimi ya ba shi ɗaukaka da karama. Kuma Allah ya ce tarakul ilmu faridatul ala kulli muslimin. To wayan mutane mun gano da dama ana son a mai da ƙasa baya, iliminta ake tabawa. Suna son su ba mu shani tsoro saboda mushanni su samu falgaba su sare su abin nan. To muna tsaye tare da magabatanmu da duka al'ummar ƙasanmu, ba za su razana mu ba, ba za su ba mu tsoro ba. Dama Allah ya ce musulmi in ka tsinci kanka cikin jarabtawa, ka mai da al'amuranka ga Allah. Don ka gaba ɗaya ne muka kiran wannan musulmi na Arlit a zo ai karatun Alkur'ani, saboda Alkur'ani in bai ceci mutum ba, babu wanda ya isa ya cece shi. Don ka dan alhorman Alkur'ani, dan alhorman manzon rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna fatan Allah ya karɓa muna wannan karatun Alkur'ani da aka yi, ya kai ga mamata waɗanda suka rigai mu kan waɗanga da waɗanga da ma waɗanda za su zo wa Allah ya sa Alkur'ani ya cece mu. Kuma Allah ya karɓa mana addu'o'in mu dan alhorman manzon rahama shugaban halittu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna ba ku tabbacin mu mushanni ba za mu sarewa ba, ba za su ba 'yan ta'adda ba za su hana mu mu yi aikin ba yara ilimi cikin ƙasa ba.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya.